I'tamadahu Abu Bakr wa Umar fi jam'ihi. Da haka da Abubakar da Umar suka jingina kansa wajen tattara Alƙur'ani, saboda shi ya halarci bita ƙarshe da manzala ya rubuta Alƙur'ani, ya kwafe wannan bita jumlatan wa tafsilan, suka kuma ya sake karanta ta kan manzala, annabi yana saurara yana gyaggyatta mai, suka tattare, ya gyacce Alƙur'ani bisa jumla, ya da kuma ci gaba da biya wa mutane wannan bita da suka yi ta ƙarshe da ƙur'ani da ya rubuta na ƙarshe, ya kuma bita sakan manzan Allah yake biya mutane har rasuwarsa. Shine musafu Abubakar, shine musafu Usman. Da haka karatun da muke yau shine ainihin bitar ƙarshe da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallah Usman katbal masahifi. Da haka da aka zuwa zamanin Sayyidina Usman ma za a rubuta ƙur'ani, aka ce shine chairman. To fi sabilillah, ko ba a fahimta ta? Ni dai da in tafi kan wannan tufka da warwara, gwamma kan tafsiri, ci gaba da sallah da shi da ibadata da shi. Wala tusaluna amma kanu yaf'alun. Dama an ce abin da ka gane ka yi, wanda ba gane ba mai da shi gun masaninsa. Ko dai mu bi maganganun nan mu tantance, ko kuma mu haƙura tafsiri. A to, ko mu tantance ko mu haƙura tafsiri. Wani gudu da wani shirbici Bagawi a sharhin sunna ya ce assalam Zaid ibn Sabit ya halarci. Me yasa aka kirkiro wannan kyar? Saboda shi ya rubuta musafin ƙarshe, kuma a kirkiri ƙarya yuqalu. To kuma me ya jawo har aka zo ake sake rubuce rubuce? Sun zauna shi da annabi a bitar da aka da Jibrilu da shi, ya rubuta Qur'anin nan a wannan bita daga farko zuwa ƙarshe, ya karanta wa annabi, ya gaggatta mai, kuma daga baya zo ana sake wani ana to wani aka bai da annabi ma an yi wannan, ai ba an rusa, kuma waɗanda suka zo daga baya suka sake wani rubutu, a ce an yi wannan kuma su zo su sake yi wani, kuma sa shi ciyaman, a kuma yin wani, shi kuma ya karɓi ciyaman ɗin, a sake yin wani rubutun. Ai zai zama me ake son mu kalli addinin? Me ake tuhumar annabi yayi a waccan kira'ar da aka yi a bitar ƙarshe? Ya zama sakatarensa, ya rubuta masa ƙur'anin, har ya zauna suka yi muƙabalarsa da shi aka gyatta. Kun ga wannan ƙaryar ta daɗa ɓallo wasu rigingimu, don yawan ma tuhumar annabin kenan ake. Abin da ya faru kenan. To bari mu sake ita ma wannan juyowa. Wannan ku sani a ta'aƙibi ne cikin ta'aƙibi, jumla ce da dalilin ɗauko ta shine bayanin su Ibn Tin da ya a wani gu, ya kuma kawo wasu zantuttuka da sunan.